أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yini na Juma'a 29 ga watan Zulhijja. Ta yiwu ya zama yau ce rana ta ƙarshe a cikin wannan shekara, ta yiwu kuma ya zama a gobe. Saboda haka muna fatan Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ƙare mana shekaranmu da alkhairi, ya fara mana sabon shekara da albarka. Yan masu girma, taken huɗu ma yau magana ne akan maraba da sabuwar shekara ta 1446, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, da kuma bayani akan tarihin kalandar musulunci. Wannan kalanda da muka samu muke ambatonsa yau rana kaza ga watan kaza ga shekaran kaza, a yaushe muka same shi? Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya sanya watanni guda 12 kamar da yake faɗa cikin Alkur'ani. A cikinsu akwai watanni guda huɗu masu alfarma, waɗanda suka fi daraja, waɗanda ba a yaƙi a cikinsu. Akwai watan Zulƙada, akwai wannan wata da muke ciki, watan Zulhijja, da watan gobe, watan Almuharram, sai watan da ke gabanin Ramadana, wato watan Rajab. Waɗannan watanni guda huɗu su ne ake ce musu watanni masu alfarma. Watanni a gurin Allah watanni 12 ne, kuma a kansu ne aka gina dokokin shari'ar musulunci. Duk abin da mutum yake yi, an dai lissafin dai aikin musulunci ne, da lissafin waɗannan watanni zai yi, ba da lissafin watan Turawa ba. Waɗannan watanni 12 da Allah ya ambata, watannin sama, da su ake lissafin ibada. Azumi ne, aikin hajji ne, zakka ce, idda ce, duk abin da za a gina shi akan doron shari'a ana lissafi da shi ne da waɗannan watanni na musulunci, ba da watannin Turawa ba. Kuma shi wata yana farawa ne daga lokacin da watan da ake ciki ya ƙare. Da zarar an ga wata, shi sa a duk ƙarshen wata ake son a je a yi duban wata. Idan aka duba wata aka gan shi, to ana tabbatar da cewa watan da ake ciki ya ƙare, an shiga cikin watan gobe daga wannan magariba da aka ga wannan watan. Haka kuma a kowace rana wannan yini yana ƙarewa ne da zarar rana ta faɗi. Daga magariba ta yi, to an fita daga yau an shiga gobe, ba kamar yadda Turawa suke yi sai an kai 12 dare ba. Mu a lissafin musulunci daga faɗuwar rana ake shiga gobe. Yanzu a jiya tun daga faɗuwar rana aka shiga daren Juma'a, yau kuma da magariba ta yi an shiga daren Asabar. Mutum ko haihuwa aka yi masa da magariba, to ɗan na Asabar ne ba na Juma'a ba ne. Aka lissafin shari'a da musulunci take. ‘Yan uwa masu girma, wannan kalanda ta taimaka sosai wajen sanin lissafi da tsare-tsare na hukunce-hukuncen ayyuka.
Da kuma lissafi na aurarraki da zamantakewa, duk yana taimaka mana wajen sanin lokacin da ake ciki. Hakika ba a san kalandar musulunci ba sai a zamanin sai na Umar radiyallahu anhu. Sai na Umar ya zo da abubuwa masu yawa na ci gaba waɗanda ba a da su a baya. Daga cikinsu akwai samar da kalandar musulunci. A shekara ta 16 ko ta 17 ya yi tunanin cewa ana yin abubuwa babu rekod, an yi yaƙi guri kaza, an yi abu kaza, an yi kaza, amma babu tarihin da za a danganta da shi. Kuma gashi musulunci baya so ya yi kwaikwayo daga nasara ko daga yahudu. Saboda haka ya ce ya kamata mu samu namu. Ya zaɓi waɗansu sahabbai ya ba su aiki akan su je su bincike ko su tattauna ta yadda za a samar da kalandar musulunci. Waɗannan bayan Allah masu albarka suka je suka zauna suka riƙa tattaunawa. Abu biyu ake nema idan za a yi kalanda: daga wani wata za a fara lissafi na shekara, kuma shekaran da wani suna za a kira shi. Saboda haka suka zauna suka tattauna akan wani suna za a kira shekarar musulunci, daga mai aukuwar mai wani abu ne za a duba wanda ya faru a bashi suna, kamar da ake ba ma Alkur'ani suna. Kamar da kuka sani, duk wata sura wani abu ne da zai faru a cikin surar da aka ba da labarinsa, sai a ɗauko shi sai a ba ma surar suna. Kamar yadda ake ba ma garuruwa sunaye, wani abu ne zai faru ko wani abu ne da ake da shi a gurin, ko wata rafi ko wani dutse ko wani mutum da ya ƙoƙari ya tallafa ma garin, sai a ɗauko sai a ba shi sunan garin. To saboda haka komi ana ba shi suna. Saboda haka waɗannan bayan Allah suka duba abubuwa masu yawa, suka ce to a ɗauko daga haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam mana. Wasu suka kawo wannan shawara, waɗansu suka kawo shawaran cewa a danganta kalandar mana da aikowar Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga shekarar da Allah ya aiko shi ya zama annabin Allah, a danganta da wannan shekara mana. Waɗansu suka ce ya kamata a danganta shi da hijirarsa, daga sanda ya bar Makka ya koma Madina. Waɗansu suka kawo shawara akan a ɗauka daga mutuwarsa. Aka tattauna, kowa ya kawo hujja ɗinsa. Haka ake yi jama'a. Idan aka ce ko 'yan kwamiti ne, ku zauna ku tattauna akan wani abu, shawarar da aka kawo, kowa zai kawo shawarar shi, to sai a duba a ga wace shawara ce tafi ma'ana a cikin abin da aka kawo. Wanda aka ɗauki shawararsa ba ya fi sauran ba ne, wanda ba ɗauki shawararsa ba, ba an wulaƙanta shi ba ne. Kar mutum ya zama kaman wato Abu Jahal da zai ce ya ba da shawara ba ɗauka ba. Ita shawara ba babba ba ƙarami, dacewa da abin da ake buƙata shi ake dubawa. Da yawa ana samun wannan matsala a kwamitoci, sai wani sai a shi ba amfanin zuwansa, duk sanda ya ba da shawara ba a ɗauka. Ba wulaƙanci ba ne, ba an wulaƙanta ka ba ne in ba ɗauki shawararka ba. Zuwanka ka zo na ka ba da shawarar, ka sauke naka nauyin, kuma kai ma sai ka goyi bayan shawarar da aka ɗauka. Saboda haka wannan shawarwari guda huɗu da aka kawo, waɗansu suka ce a ɗauka daga haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗansu suka ce a ɗauka daga aiko shi, waɗansu suka ce a ɗauka daga hijirarsa, Waɗansu suka ce a ɗauka daga mutuwarsa, saboda haka sai aka ɗauka daga hijirarsa. Suka ka hujja cewa hijira ita ce abin da za ta faranta ma musulmai farin cikin an tashi daga Makka inda ake wulaƙantuwa, an tafi sabon gari, an tafi Madina, kuma an tashi daga ƙarƙashin gari wanda kafiri ke jagoranci, an koma garin da musulmi suke jagoranci. An tashi daga garin da ba da katabus a addininka, an koma garin da ake da dama a kafa ma shari'a. To saboda haka wannan zai faranta musulmai tun daga farko har ƙarshen duniya. Saboda haka aka ɗauki hijira. Saboda haka hijira ta zama ita ce abin da ake lissafi na kalandar musulunci a yau. To sai suka koma kan shawara ta biyu, to daga wani wata ya kamata a fara lissafi? A nan ma sai aka samu tattaunawa. ‘Yan uwa masu albarka, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suka kama lissafin wani wata ya kamata a ɗauka. Waɗansu suka kawo shawaran a ɗauka daga watan Rabiul Awwal, a dinga lissafin kalandar musulunci daga watan Rabiul Awwal, domin wata ne wanda Annabi sallallahu wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Suka kawo wannan shawara. Waɗansu suka kawo shawaran a ɗauka daga Ramadana, domin Ramadana shi ne watan da aka saukar da Alƙur'ani. Ramadana shi ne watan da aka saukar da Alƙur'ani. Suka ce a ɗauka daga watan Ramadana, wanda shi ne watan da aka saukar da Alƙur'ani. Wanda suka kawo wannan shawara. Wasu suka kawo shawara ta uku, a ɗauka daga watan Al-Muharram, wato shi ne watan da yake ya zo bayan aikin haji. Saboda haka aka ɗauki shawaran a ɗauka daga Al-Muharram, bayan an gama cika shika-shikan musulunci guda biyar gaba ɗaya. Dama aikin haji shi ne ya zo daga ƙarshe. To saboda haka allazai suna dawowa sai a ce to an shiga sabuwar shekara. Sai kowa ya gamsu da wannan shawara. Kun ga wannan shawara ai ta yi. Alazai suna dawowa a ce to sannunku da zuwa, kuma sai a shiga sabuwar shekara. Allah ƙara sahabbai daraja, Allah ƙara musu albarka. Ɗan uwa, Imamu Ahmad yana cewa yana daga cikin abin takaici wayannan bayan Allah sahabbai su yi wannan ƙoƙari, zauna su yi wannan aiki domin amfanin musulmi gaba ɗaya, amma mu mu zo ba mu amfani da kalanda ɗin, ba mu amfani da shi. Yau kaɗan ne daga cikin musulmai suke amfana da kalandar musulunci. Duk wani abin da ake a yau ana yi da lissafin kalandar turawa ne, abin da aka gujewa kuma shi aka koma. Saboda haka yana da kyau mu dinga amfani da kalandar musulunci. In son samu ne ka sanya guda biyu ɗin, tunda an fi sanin na musulmi na turawan, to ka sa guda biyun, ka fara sanya na musuluncin, sannan sai ka sanya na turawan. Ko in ga koda wanda suka shirya wannan agogon na lokaci, ai kuma haka suka yi ko? In kun duba za ku gani, yau zai ba da kwanan wata na musulunci, haka ne? In ya kashe kuma sai ba da kwanan wata na turawa. To haka ya kamata a dinga yi. Auren aure ne, ciniki ne, da za a rubuta takarda, wani alkawari ne, menene za a yi, mu yi ƙoƙari mu dinga amfani da lissafin kalanda ta musulunci. Saboda haka sakin aure ne, ɗaurin aure ne, duk a dinga lissafi da kalanda ta musulunci. In ji Imamu Ahmad ibn Hanbal ya yi kakkausan suka ga musulmai kan watsi da kalandar musulunci.
Da muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiwatarwa. ‘Yan uwa masu girma, abu na gaba shine amfanin lokaci. Duk wannan abun fa ana wa lokaci amfani ne. Kafin mu shiga cikin amfanin lokaci, ga kaɗan daga cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya kawo su a zamaninsa wanda aka samu ci gaba bayan kalandar musulunci. Shine mutum na farko wanda ya fara tsara ma sojoji albashi wata-wata. Da sojoji ba wata-wata ake biyan su albashinsu ba, da abin da aka samu ne aka raba shi kenan. Saboda ko za a shekara 3 ba a yaƙi ba, abin da soja ya samu shi zai tattalin rayuwar shi. Saboda aka yi ƙoƙari ya tsara albashi yadda kowane wata za a samu wani abu, an je yaƙi ko ba je yaƙi ba, soja zai samu wani abu. Sannan kuma shine farkon wanda ya fara yin camp na sojoji inda za a killace su wata 5, sannan zo su ga gida, sannan su koma camp. Shine wanda ya fara wannan aiki. Shine farkon wanda ya fara sanya albashi ko a ce allowance ga mata masu shayarwa. Kar mace ta dinga shayar da yaro ba ta da ƙarfin shayarwa, uban yaron baya da ƙarfi, a bar yaro a yunwa tun daga ciki ya fito duniya da yunwa. Yace wannan ya kamata gwamnatin musulunci ta shigo cikin wannan, ba ta bar ma iyaye su kaɗai ba, domin ba ƙaramin barna ba ne a ce a bar yaro a ciki da yunwa har ya zo duniya an haife shi da yunwa. Shi yasa shari'ar musulunci ta shimfiɗa tsari na mutum kowa ya rabu da matar shi, dole ne dinga ciyar da ita domin yaron cikin ta dinga samun abinci. Dole ne idan ta haihu ya ba ta kuɗin da za ta dinga ciyar da shi abinci. Idan suka taru suka bar yaro da yunwa, to hakika sun zalunci yaron har a gurin Allah. Kuma likitoci za su gaya muku yunwa tana da illa, tana rage basira da lafiyar yaro. Idan ya sha yunwa tun daga ciki, ba zai taɓa yin lafiya yadda ya kamata ba, ba zai taɓa samun basira yadda ya kamata ba. Saboda haka gwamnatin musulunci ba ta sake ta wannan ɓangaren. Shi ne fara fito da allowance na samarwa mata abinda za su tallafa ma yaransu su ci abinci tun daga ciki. Kuma shi ne wanda ya fara sanya fitilu na kan hanya, domin saboda tuntuɓin dare da duhun dare, shi ne wanda fara sanya kan fitilu na kan hanya. Ana kunna fitilu a ajiye su, ana kunna su kaman fitila ta toka irin ta da ta mai, haka ake kunna su ana ajiye su, masu wuciya suna ganin haske. Zamanin babu torchlight, babu fitilan kwai, saboda haka suna ƙoƙari irin nasu na zamanin su a samar da fitilan kan hanya. Kuma shine farkon wanda ya fara sai a kira khalifa da amirul mu'minin, maimakon ana ce khalifa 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 khalifa. Lokacin da Abubakar Siddiq ya karɓi khalifanci bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ake ce masa khalifata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai na Abubakar da ya kawo aka sa sai na Umar, sai aka ce khalifatu khalifatu Rasulillah. Yace to shi kuma yin tafiya za a ce sai an fara lissafi kenan, khalifatu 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 Rasulillah. In wani ya zo kuma sai a fara ƙara khalifatu khalifatu, sai ka koma kana zikiri kafin ka ambaci khalifa. To sai datse daga kanshi, ya ce a ɗauki suna wanda zai zama shine na duk wanda yake shugabanci, a ce masa amirul muminina, wanda sarki musulmi Sa'adu Abubakar shi ma ya ci amfanin wannan sunan ko yau za a ce masa amirul muminina. Muna roƙon Allah ya wulaƙanta masu sun su wulaƙanta shi. Alhamdulillah, muhimmancin lokaci jama'a, duk wannan abun ayansa ne saboda lokaci. Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da lokaci, Sura ce guda kuma sananna a wajen kowa. Allah yana cewa al'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kun ga Allah sai rantsuwa da al'asri, wato alwaqt, lokaci kenan. Domin lokacin nan baya canjawa, ba a maye gurbinsa da wani abu. Shi sa Allah maɗaukaki yake son mu gane darajar da amfanin lokaci. Abdullahi dan Al-Abbas ya ruwaito Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ni'matani min ni'amillahi maghbunun fihi ma kathirun minan nas, sai ce as-sihhatu wal farag. Yace ni'imomi guda biyu daga cikin ni'imomin Allah, mutane da yawa ba su san darajarsu ba, san amfaninsu ba. Mutane da yawa ba sa cin amfaninsu, suna barinsu suna lalacewa a banza. Yace na farko shine as-sihha, lafiya. Idan kana da lafiya, to me ya kamata ka yi domin amfanin lafiyar taka? Yawancin mutane ba san amfanin haka ba. Da yawa ma daga cikin masu lafiya ne wasa suke da rashin da lafiyar, nema suke masu jefa kansu a cikin haɗari. Kaga suna tuƙin ganganci, suna wasan ganganci, suna tsalle-tsalle na ganganci, wanda kawai aka samu kuskure kaɗan sai a fita daga lafiya a koma mai rashin lafiya. Yanzu yana tsalle-tsallen sa ce ai sai da kai shi asibiti, ai ya karye, sai da kai shi asibiti a ji a duba mai ya same shi. To kaga rashin sanin lafiya ne. Manzo Allah sun shi da mutane sun san lafiya, ba za ka taɓa yin abin da ya ja maka rashin lafiya ba. Ruwa za ka duba, ba za ka sha ruwa a cikin duhu ba. Kar ka je ka sha wani ƙwaro, rashin lafiya ya zo. Fitila kwanciya za ka yi, ba za ka bar fitila a kunne ba, fitilan za ta iya kamawa ta ƙona wani abu. Duk wani abu da zai kawo rashin lafiya za ka ɗauki mataki a kan shi. Jikinka ne za ka dinga duba lafiyar jikinka, ana auna ka duk wata, duk wata biyu, a gano kana da malaria, kana da typhoid, kana da wane ne, domin kada abin ya nisa. Da duk ba za ka yi wasa ba. To amma mutane suna wasa da lafiya. Yau idan ba ciwo ya ci ya fi ƙarfin mutum ba, galibi mutane ba su fiya zuwa a duba lafiyarsu ba. Ce to me ya same shi? Ai ba abin da ke ciwo. Ko mutum ya ba wa kansa magani shi da kansa, sai ana jin ciwon ciki, ba ni menene ja da yelo, ba za a auna masa ba, ba ɓata lokaci je asibiti, ba zai kashe 1,500 a ja masa test ba. Wannan sai wanda ba musulmin nan ba. Su ko yaro jariri ne ba sai daskar maganin su bashi ba, sai an kai shi asibiti likita ya duba. Amma mu kuwa likitancin ganmu ne. To ba a wasa da lafiya. Manzo Allah shi mutane da yawa ba san amfanin lafiya ba, kaɗan ne suka san amfanin lafiya. Na biyu ya ce lokaci, as-sihhatu wal farag. Da yawa mutane ba san amfanin lokaci ba, kaɗan ne daga mutane suke tsara lokacinsu, kaɗan ne suke tsara lokacinsu. Wannan lokacin abu kaza ne, wannan lokacin abu kaza ne, wannan lokacin abu kaza ne. Awa 24 nan gaba ɗaya sai sun kasa shi, sai sun kasa shi. Amma wani yanzu bai da ajanda, bai san me zai a lokacinsa ba. An yi game da abokin hira, to ko za a guda shi dama bai san me zai da lokacinsa ba, sai a yi ta yi kawai, a yi ta jayayya, a yi ta musu, a yi maganan Tinubu, a yi maganan Kano, rigimar sarakuna, a yi maganan wannan, a yi maganan wannan. Aikin kenan, shi bai san me zai da lokacinsa ba. Mutum mu ne za ga mutum ya fito, ya zuwa ne, wallahi na gaji zaman gida ne, kawai na fito wajen dan shakata. Bai san amfanin lokacinsa ba, bai san me zai a gida ba, bai san me zai a waje ba.
Kawai bai san amfanin lokacinsa ba, bai sani ba. Amma ka zauna da Turawa, ka zauna da Larabawa, za a ga wanda sun darajar lokacinsu. Bature bai da lokacin doguwar gaisuwa, ko yana da yaya aka kwana, ya iyali, ya yara lafiya suke, ya aka ji da ruwan jiya, ya yi ta'adi, bai yi ta'adi ba. Bature yana da lokaci? Hai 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 hai, shi kenan. Tafiyar gakka in tafi tawa. Ka gani su masu zarafin duniya wanda su suka cimma burinsu a duniya, sai ga sun fi mu kuma sanin darajar lokaci. Kai da ka fi shi dacewa da shari'a, amfanin da zaka samu a lahira ya fi nashi. Amma sai a waye gari ka tashi da safe ba istighfari, ba salati, ba karatun Qur'ani, baka san yaushe za a tada sallah ba, ka ji sallah raka'a ta wuce ka, raka'a biyu ta wuce ka, saboda baka da ajanda. Da kana da ajanda ba rakar da za ta wuce ka, kowace sai ka tsara ta. Da kana da ajanda ba za a shirya tafiya da kai ka makara ba, ba za ka makara ba. A sa mota ƙarfe 7 da a yi tafiya, kowa sai a gan shi a wurin in yana da ajanda. Ka duba motar ma'aikata, ana makara? Ba a makara, saboda suna da lokaci. Saboda haka musulmi ya kamata ya tsara lokacinsa. Wannan lokacin kaza ne, wannan lokacin kaza ne, wannan lokacin kaza ne. Allah taimake mu. Ɗan uwa, wani daga cikin magabata, Ibn Qayyim, yake cewa, ya ce uwar jarinka a matsayinka na ɗan adam ko musulmi, ya ce shine lokaci. Lokacinka ya fi komai muhimmanci. Duk abin da mutum zai yi, ka auna lokacinka da wannan abun ne fi muhimmanci. Sai ga matan suna zaune awa 2 suna kallon fim, mazan ma suna yi. To awa 2 sun tafi kan a banza, sun tafi a banza. Ya kamata a yi lissafi. Ibn Qayyim yake cewa ban taɓa nadama akan wani lokaci ba irin lokacin da awa guda ta wuce ban yi komai a ciki na alkhairi ba. Ina nadaman wannan, domin lokaci a gurin Allah kaman kaset ne da muke da su irin na tape da ake dannawa a recording. Kaga inda ba ɗauka ba minti 2 sai ka ji kaset ɗin ya shiru. Ta haka lokacin mu yake, daga A zuwa Z, daga farkon kaset ɗin zuwa ƙarshe. Wani malami yana cewa inda ka san naka danna wannan kaset ɗin ya juya, in kana son ya yi sauri ya juya da sauri, saboda abin da ke nema yana gaba ko yana baya. Yace ran tashin alkiyama duk wani mutum sai an juya masa lokacinsa kamar nan. A sa maka lokacinka daga farkon rayuwanka zuwa ƙarshe a gabanka kana gani duk zai wuce. Kana ganin lokacin da ka yi aikin alkhairi a ciki, kana ganin lokacin da ka bata a banza. Sur ɗan ka cimma wannan ya rijiya ya wuce, kuma duk komai ka gani kuma. Saboda haka ba a wasa da lokaci. Yanzu da yawa za mu ɗauki waya, ka yi waya da mutum minti 10 kuna waya da shi, kana ajiye waya, abin da za ka fara ruba shi ne lokaci ko kuɗi? A kuce kuɗin ne, kuɗin ake dubawa, ba kowa yake duba lokaci ba. Kaga wani ƴar da muka yi har na kashe 500, to minti nawa ka kashe kuma? Minti nawa ka kashe? Shi sa karatu da muka kwanaki akan zikiri, ba abin da yake tattalin lokaci irin zikiri. An Allah ya taimake ka zama mai zikiri, to ba za ka dinga asarar lokacinka ba. Daga nan zuwa bakin gate sai kai subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim so biyu ko so uku, ka ci amfanin lokacin ko ba. Manzo Allah sama ya can kace subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim so ɗaya, za a baka ladan da zai cika sama da ƙasa. Ba wanda yake cin amfanin lokacinsa irin mai zikiri. Mai wanda Allah horima zikiri ba mai cin amfanin lokaci irinsa. Daga nan zuwa express sai zama multimillionaire a ɓangaren zikiri.
Amma wanda bai san amfanin lokacinsa ba, daga nan bakin titi sai tafi yana ta waya, ko yana ta kallon waya, ko yana surutu. Saboda haka lokaci yana da muhimmanci. Abdullahi dan Abbas, Allah ya da su, ya rubuta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ka tanadi abubuwa guda biyar kafin abubuwa biyar su same ka. Yace hayatuka qabla mautik, rayuwarka kafin mutuwarka. Yanzu kana cikin rayuwa, to kai ƙoƙarin ka tanadi abin da zai maka amfani bayan mutuwa. Bayan mutuwa, malamai suka ce tafiyan nan fa zango uku ne: wannan zangon na rayuwa, da kuma zangon cikin kabari, da kuma zangon rayuwar kiyama. Shi mafi gajarta daga ciki shine wannan: inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. In kai shekara 1000 a duniya nan, an ka shiga lahira, to a can baka yi kwana ɗaya ba fa, kwana ɗaya ne tak. Amma a nan muke ɓata lokacin, a nan ne ake neman sa'ar, a nan ne kuma ake asarar sa'ar. Lokaci na biyu kuma shine lokacin barzahu na cikin kabari. Lokacin barzahu a cikin kabari nan ma lokaci ne wanda za ka ɓata lokaci, za ka ɗauki shekaru masu yawa. In ta ɗauro ninkin ba ninkin zamanka na duniya za ka yi a cikin kabari. Yanzu a nan duniya ka zauna shekara 60 ko 70, ba mamaki a duniya a cikin kabari ka zauna shekara 3000 kamun a tashin alkiyama. Kuma amfanin da ka samu a can ma shine abin da ka yi a nan. To ballantana kuma a je lahira, wanda nan ne kuma har abada shi kenan. In alkhairi ne an shiga alkhairi har abada, idan asara ce an shiga asara har abada. Saboda haka yan uwa, mu yi amfani da lokacinmu, Allah ka ba mu iko. Na biyu sai ce lafiyarka kafin rashin lafiyarka. Sanda kake da lafiya, ka yi ƙoƙari ka yi abin da ba za ka iya ba idan ba ka da lafiya, ka yi ƙoƙari. Na uku ya ce lokacinka kafin lokacin da baka da shi. Yanzu baka ba lokacin zuwa aiki ba ne, ba ranar aiki ba ne, to ka yi abin da ba za ka samu damar yin sa ranar aiki ba. Za ka yi wanki ne, za ka yi guga ne, za ka yi gyara kaza ne, za ka yi ziyara ne, duk an baka ranakun da ba na aiki ba ne. Asabar da Lahadi gwamnati ta sake ka, to sai ka yi abin da za ka yi Asabar da Lahadi. Kar sai ka je ofis Monday ko Talata ka ce kai wallahi tallahi ban samu dama na yi kaza ba. A ka yi amfani da lokacin da ka samu. Ɗan kasuwa ne kai, kafin ka fita ko bayan ka dawo, ka samu lokacin da za ka yi abin da baka samu dama kana yin su kana kasuwa ba. Sannan sai ce shababuka qabla haramik, ka yi ƙoƙari ka amfana da ƙuruciyarka kafin tsufanka. Suratul Ahqaf ya kama mana wannan, mun taɓa yin karatu a kansa. Suratul Ahqaf, Allah ya ga mana cewa ɗan adam yana cin burin rayuwarsa a shekara 40. A shekara 40 ɗin nan ayoyin suke bayani akan abin da ake so ka samu. Na farko shine ilimi. Ana so yaro kafin ya kai shekara 20 yana da ilimin addini, ya iya karatun Alkur'ani, ya san farillan sallah, ya san musahabbai, ya san sunnonin sallah. To kaga ba zai girma cikin jahilci ba kenan. Daga shekara 40, shekara 20 zuwa 40, a sai yaro ya koyi sana'a, ya iya sana'a, yana kaiwa shekara 30 ko 28 ko 32 ya yi aure. Ka kafin shekara 40 ya fara haihuwa. To shi ne zai tattara neman nan guda uku sai ya ɗora a kansu. Hasbunallah. Sai ya ɗora a kansu. Wayannan nemomin guda uku su ne za su taimake ka kuma bayan ka tsufa. Imma ya zama cewa ka huta ƙarƙashin inuwar ilimin da ka samu. Yanzu malamai a ina suke hutawa? Eh, ƙarƙashin ilimin da suka samu. Wani ya sakamakon ilimin da yake da shi zuwa abin da bai da shi.
Ɗan kasuwa mai zuwa kasuwa ba zai nuna masa wadata ba, ko kuwa ne? Ma'aikacin gwamnati mai albashi ba zai nuna masa wadata ba. Ilimi ya ɗaga shi, ya samu duk wani abu na duniya na rayuwa. Kaga ilimi ya bashi, ya huta ƙarƙashin ilimi. Ko baya da shago a kasuwa zai rayu cikin mutunci, ko baya da 'ya'ya zai rayu cikin mutunci. Wani kuma sana'a ce ta ɗaga shi, a nan yake hutawa. Wanda ya karatun zamani aka ɗauke shi aikin gwamnati ana ba shi albashi, kaga ana huta ƙarƙashin sana'a su kenan. Ɗan kasuwa mai sana'a, duk wannan kaga suna hutawa ne ƙarƙashin sana'arsu. To na uku kuma za a samu mai hutawa ƙarƙashin inuwar 'ya'yansa, 'ya'yan da kai tarbiyyarsu suka tashi suka girma suka zama wani abu, to ƙarshenta kuma a ƙarƙashin su za ka huta. To saboda haka wannan abu guda uku ka tanade su kafin tsufa ya zo. Idan ka ga mutum ya tsufa ya wulaƙanta, to ya wulaƙanta ƙuruciyarsa ne, da manzo Allah ya ce ka tanadi tsufanka tun daga ƙuruciyarka. Matasan yau za ka samu wai a ƙuruciyar suke so su huta. Yaro yana so ya huta, yana kuma yaro. Hutu bai kama yaro ba. A ƙuruciyar ake wahala, idan ka tsufa kuma sai ka huta. Amma kana ƙuruciya ba lokacin hutawa ba ne. Yara matasa, a tashi a nemi sana'a, a tashi a yi aiki, ba yanzu ne lokacin hutunku ba. Sai kun kai kamar shekarunmu shine za ku huta. Ko ka huta ƙarƙashin ilimi ko sana'a, ka bar shi kawai. Ko ka huta ƙarƙashin ilimi ko ƙarƙashin sana'a ko ƙarƙashin 'ya'ya. Amma kana yaro ƙarami ina kai na hutu? Allah shirye da mu, Allah taimake mu, Allah ba mu ikon amfana da lokacinmu.